Kayayyakin dai da ta samar don yi wa mata masu haihuwa tiyata a kyauta idan hakan ya kama a asibitocin Mubi, Michika, Ganye, Numan da dai sauran wasu asibitoci da ke nan jihar Adamawa. Matar da ta yi aiki da gwamnatin Amurka kuma tsohuwar kwamishinan noma ce a nan jihar Adamawa. Kana tsohuwar mataimakiyar shugaban ma'aikatar gidan gwamnatin jihar Kaduna a lokacin Gwamna Makarfi. Honorable Patricia Yakubu, wacce a yanzu ita ce ALGON na matan jam'iyyar APC a Najeriya, da ta ɗauko waɗannan kayayyaki tun daga asibitin Amurka zuwa Ganye da ke jihar Adamawa a Najeriya. Dr. Abraham Musa Tije jami'in kiwon lafiya ne, kuma shi ke bayyana inganci da ma aikin kowane na'ura cikin waɗannan kayayyakin da aka samar.
The things sai za mu nuna wannan kamar surgical gown nan disposable ne. It can akwai pieces da yawa a ciki. So this is suction tubes connectors. Wannan marker ne for surgeries. This is chlorhexidine applicator, because in order to make sure that infection transmission is reduced, shi yasa ya zo da handle. Ga wannan nashi, these are adhesives ne. Then we have blades, plenty of them inside.
Ambasada Patricia dai mai ɗauke da raunan gargajiya har biyu a jihar Adamawa da Taraba, ta ko bayyana cewa wannan kayayyakin dai kyauta ne ta kawo, kuma a yi aiki da su tsakani da Allah, don ita ma lahira ne take nema.
Ban kwatanta wannan da siyasa ba don darajar Annabi. Na yi ne muna neman lahiranmu ne, ba maganan duniya ba. Saboda haka wakilin PMO da sauran manyan asibiti nan, roko ne wanda ya kasa ba yi da galihu, maimakon a rubuta mishi ya je ya sayi wannan, duk abin da ya ƙunshi a nan, don Allah don Annabi a ba mutane ma fi sabilillah. Ba sai wani mai gida ya je ya kaɗa buhun masaran shi ya sayar ya je shi ya sayi kayayyakin nan ya kawo don a yi wa matan shi sajiri. Bai dace ba. A ba da kyauta mutum ba da shi.
Wakilin asibitin Ganye da ya yi alkawarin kula da waɗannan kayayyakin tare da amfani da su ta yadda ake buƙata a lokacin da aka miƙa masa waɗannan kayayyakin.
I want to assure you that any piece of material here will be judiciously used for the purpose for which it has been provided. I assure you that because we cannot afford to come and make a mess of things that has been provided within this type of difficulties, as you can see anywhere today in our society.
Mai martaba Ganwarin Ganye Alhaji Umar Adamu Sanda da ya bayyana farin cikinsa dangane da samar da waɗannan kayayyakin a asibitin Ganye.
Ta yi wannan tunanin taimakon jama'a, don wanda ya je tiyata duk ba Bafulatani, ba Bacami, ba Mumuye, ba Krista, ba Musulmi, ba mai bin dodo. Saboda haka duk kowa zai sami amfani. Iri wannan ba abin da za mu faɗa illa Allah ya saka musu, ya saka mata da sauran da suke cikin wannan program, duk Allah ya saka musu.
Na'urorin da ta kawo dai kyauta ne aka bata daga asibiti mafi inganci a duniya, wato asibitin Johns Hopkins Hospital Maryland da ke ƙasar Amurka. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.